بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان برحمتك يا أرحم الراحمين. Bayan haka yan uwa, za mu ci gaba da karatu littafin Al-Akhdari na babban malami wato Aliyu Al-Maliki Al-Misri rahimahullah, a cikin wato bayani akan tsarki, wanda bayani ya iso da mu cikin ikon Allah kan yadda wato za mu fara bayani akan yadda ake shafa akan huffi. A wannan wato lafazi ta huffi, da yawa daga cikin mutanen ƙasan Hausa ba su san shi ba, saboda kusan wato al'ada ko in ce ɗabi'u na mutanenmu ba a saba sa huffi ba. Dalili kuwa shine ba ma da wato buƙatarsa bai kama ba, domin ƙasar Larabawa akwai zafi, akwai abin da shafi tsananin sanyi. To lokacin tsananin sanyi zai maka amfani kamar da lokacin tsananin zafi zai maka amfani. Hakan nan kuma yana ba da kariya saboda abubuwa na ƙasa masu cutarwa, kamar abin da shafi kunama ko maciji ga masu shiga daji. To shi wannan kofi idan an sa wato yakan kawo sama da idon sawu bisa ga ɗabi'ansa. To idan an zo cirewa kuma wato yana da wahalan cirewa. To saboda sauƙi na shari'a sai aka ce idan mutum ya sa a lokacin ya yi alola, complete alola, abu nufi ka wanke ƙafanka ta dama sa'annan ka wanke ta haguna sai ka sanya hufi, to wannan an baka dama ka yi shafa akan abin da shafi hufi. Ya ne shafa a kansa? Shine sai ka yi alolanka complete, ka zo da ka wanke ƙafanka, to maimakon ka cire hufi ka wanke ƙafa, kawai sai ka yi shafa akan hufi. Shine ka sa asalin ka jiƙa hannunka da ruwa, sai ka sa asalin tafin hannunka akan yatsanka ta dama, a kuma asalin hannunka na tafin hannunka na haguna yana ƙasan, sai ka jawo shi har zuwa idon sawu. To wannan shine abu ne shafi shafa akan hufi. Hakan nan a malikiyanci ana shafa akan jawrab, amma jawrab da suke magana ake shafa a kansa wanda shine samansa akwai fata ko kuma ƙasansa akwai fata. An fahimta ko? To wannan babin zai magana ne akan abin da shafi ya shafa akan abin da ake kira jawrab. Hadisai da yawa ko kace hufi da hufi da jawrab duk gaba ɗaya. An fahimta ko? In ka ji kuma hadisi ya zo yana magana akan shafa akan na'alain, to abin da yake nufi da na'al shine na'alin da yake mai igiya wanda bi ma'ana ana ganin saman kafa a tare da shi. To shi wannan na'al din shi ake nufi. Annabi ya zo cikin hadisi cewa annabi ya yi shafa akan na'al ta jawrabain. To wannan malamai suna ɗaukan shi akan wannan. An fahimta ko? Amma dai abin da malamai suke faɗa, zallan takalmi haka to ba a shafa a kansa. A kuma abin da ya shafi hadisan ma akwai maganganu akan su na shafa akan takalmi ɗin. Saboda haka dai abin da yake ihtiyati ga musulmi shine kar kai wani abin da kake da shakka a kansa, ka samu a asalin yaƙini cewa a wannan hadisi ko kuma ghalibatu azzan kan cewa wannan hadisi ba annabi ya faɗe shi ko kuma ya zo daga annabi ta hanyar sahihiya, to sai mutum ya aiki da shi. A shi wato shafa akan hufi wani abu ne wanda babu shakka ko ƙwangani a kansa, ba wanda suka saba sai yan bid'a. Wannan shine dalilin da yasa abin da yasa malaman aƙida suke sanya shi a babin aƙida kenan, kamar yadda Imamu Abu Ja'far Tahawi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Aqidatu Tahawiyya, ke cewa wa nara al-masa ala al-khuffain fil jam'i fil hadari was safar kama ja'a fil athar, cewa mu Ahlus sunna wal jama'a muna da wato aqida na shafa akan kufi abin da ya shafi a halin tafiya ko kuma halin zaman gida. To me kawo wannan? Saboda asalin akwai 'yan shi'a da suka musanta da wasu daga cikin 'yan bid'a. To shine yasa alhali kuma hadisan da suka zo game da shafa akan kufi hadisai ne sun fi shurin masaki, bi ma'ana hadisai ne mutawatir. Hadisai ne mutawatira wanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai suke haɗe su a guri guda suna cewa mimma tawatara hadithu man kadhab.
Wa man bana lillahi baitan wahtasab shafa'atan shafa'atun wa ru'yatun wal hawdu wa masu khuffaini wa hadhi ba'du. Cewa daga cikin hadisin da suka zo mutawatirai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisin da yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar, cewa ta gurin zaman sa cikin wuta. Ya kawo da wanda kuma ya gina masallaci, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. To wannan shi ma hadisi ne mutawatir, cewa wanda ya gina wa Allah masallaci komai kankantansa kuwa, to Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Da kuma hadisin da suka zo akan shafa'a, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto, haka mu'mine ma za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, Allah da kansa kuma zai asalin yi ceto, kamar yanzu cikin abin shafi nusus wanda suke mutawatira. An fahimta ko? Hakan nan abin da shafi wa ru'ya, bi ma'ana ganin Allah a lahira, hadisai ne mutawatirai. To haka ma shafa akan hufi, yawwa, shafa akan hufi da kuma magana akan kwankwada daga tafki na Alkausara na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk wannan hadisai ne mutawatir. Ma'ana hadisi mutawatir shine hadisin da a samu mutum 70 sun rawaito shi, sahabi 70, sama da 70, 100, 80. To wannan shi ake kiransa mutawatiri, wanda ma ba zai taɓa yiwuwa a hankalce a ce ko da mutane fasikai ne suka faɗe shi ba, to ba zai taɓa yiwuwa a ce wai sun haɗa baki sun yi ƙarya ba. To wannan shi ake kiransa mutawatir. To akan game da shafa akan hufi, wato hadisai ne suka zo mutawatirai. Saboda haka babu shakka ko kankani inda Ahlus sunna wal jama'a akan cewa shafa akan sunna, a shafa akan hufi sunna ne. Malai yake cewa lil mashi a alaihi, bi ma'ana alal khufi, thamaniyatu shurut. Cewa game da shafa, idan da malai ce faslun fil mashi alal khuffain, cewa wannan fasali ne da zai mana bayani akan shafa akan khuffi guda biyu. Khuffi shine abin da muka mana bayani, muka muku bayani cewa wani irin takalmi ne, ba kuma takalmin da aka sani ba, amma fata ce, sai a yi shi bisa ga tsari na socks, sai ya zama an sa shi har a abin da shafi saman idon sawu. To wajen cire shi akwai wahala. To sunan shi huffi, ana kiransa huffi, ana kiransa kuma jawraf. In ya zama na da fata samansa, sauran kuma tsumma, sai a ce masa jawraf, ko kuma a ce masa jarmuk, jarmuk, ko kuma muk, da yana zuwa da wannan suna. Ko ka ce masa jarmuk ko kuma muk, duk yana zuwa da wannan suna ɗin, cewa wanda ya kasance wato socks ne amma kuma mai kauri, wanda in ka sa shi a kafan ka da ka ji har kafan gumi take yi. To wannan shi ake kiransa jarmuk. Na'am. Malai ce amma fa game da shafa akan shi abin da shafi hufi, to akwai wato abin da ya shafi sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda takwas. In ya cika wannan sharuɗa guda takwas, za a yi shafa a kansa, amma in bai cika ba, to ba za a yi shafa a kansa ba. Sharaɗi na farko shine an yakuna jildan fala yamsahu ala ghairi, cewa ya kasance hufin nan na fata ne zallanta. Fala yakunu fala yamsahu ala ghairi, wanda ya alula kamila ya sanya hufi, sai ya zo bayan ya yi kari, abin da ke kari alula, zai zo ya sake sabuwar alula, to ba zai yi shafa akan abin da ba fata ba. Kal khariqi, kaman kyalle, ko kuma wanda aka yi shi na abin da ya shafi tsumma, wa nahwiha, da makamantansa. Idza suni'at ala hay'atil khufi, idan aka ɗinka shi bisa ga tsari na khufi. Illa aljawraba, amma malam ce banda socks. Shi wannan socks din ana iya shafa a kansa a gurin Malikiya, amma wa irin socks Malikiya suke nufi? Wa huwa ma kana ala shakalil khufi. Malam ce shine wato socks din da ake yin sa, wato tsumma ne aka yi shi kuma bisa ga tsari na abin da shafi khufi. To amma sai dai a minal kittan, an yi shi ne daga asalin kittani, wato saƙa, abin da ake saƙawa da abin da ya shafi kittani, wa nahwihi, da makamantansa, min fawqihi wa min tahtihi jildun. To shi bambancinsa da socks namu sananne na yanzu kenan. Shi wancan socks da suke magana a kansa a gurin Malikiya shine samansa akwai fata, ƙasansa ma akwai fata, kenan gefe da gefe ne tsumma. Yawa makhruzun, wanda aka ɗinka shi da tsumma, aka haɗa da tsumma, can fata a sama aka haɗa da tsumma.
Sannan ƙasa ma fata aka haɗa da tsumman, sai ya zama gefe da gefensa tsumma ne. To wannan hala zai ba da dama wajen ya ƙara masa sauƙin buɗuwa, tana zai buɗe yayin da mutum zai sa ƙafansa sai ya buɗe sai ya shiga. An fahimta ko? To bane ce irin wannan za a iya shafa a kansa. Amma a wanda yake na zalla tsumma kan ba za a iya shafa a kansa ba. A wannan saɓanin abin da shafi mazhabin Hanabila da kuma Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan min al-Hanafiya suna ganin ana iya shafa akan na tsumma ɗin ma na tsumma ɗin. Saboda akwai hadisai da suka zo akan shafa akan tsumma ɗin, bi ma'ana socks ɗin kenan. Hakan nan kuma an samu da adadi da yawa daga cikin sahabbai, kamar wasu suna kawo guda 16, wasu kuma ce sahabbai tara sun yi shafa akan wato socks. Saboda haka idan mutum ya yi, yana da asalin salaf akan haka. Kuma daman kamar da muka faɗa cewa babi ne an gina shi bisa ga sauƙi. Saboda haka in mutum ya yi, insha Allah muna fata ya dace. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai shafa akan socks ba, to wannan kuma ya fi ihtiyati. Tunda dalilin da suka zo suna magana akan shafa ne akan kofi galibinsu. To shi kuma socks za a iya yin ƙiyasinsa akan kofi ko ba za a yi ba? To su malaman Malikiya suna ganin cewa ba a ƙiyasi akan rukhsa. Da abin da ya zo wato rukhsa ne, ma'anar rukhsa shine rangwame. An yi rangwame mutum ya shafa akan abu, to wannan rangwamen ba a wuce da shi mahallinsa. Hakan nan za a bar shi tunda aka ce a jikin fata, to fata za a yi. Ko da an samu tsumma mai kama da fata, to wannan ba za a masa komai ba, ba za a yi shafa a kai ba. Ma'ana ce athani an yakuna tahira, cewa ya kasance fatan da za a yi shafa a kansa na kofi ya kasance mai tsarki ne. Fala yamsahu alal najisi, mutum ba zai shafa akan fata wanda yake akwai najisa a jikinsa ba, ko kuma fatan da yake najasa ne. Ka jildil khinzir, kaman fatan alade. Kun ga fatan alade shi ko an je mai shi baya tsarkakuwa. Wa jildil ma'kuli ghairil muzakka, hakan nan da fata wanda ake cinsa, bi ma'ana fatan abin da ake cin namansa amma kuma ba a yanka shi ba, bi ma'ana mushe ne shi ko kuma ya mutu. Awil muzakka, ko kuma fatan da abin da ake cin namansa, kamar ka iya cewa akuya ko abin da ya shafi rago, to fatansa amma kuma ghairil ma'kuli. Awil muzakka bi ma'ana ko kuma wanda aka yanka, bi ma'ana wannan al ma'kul ghairil muzakka kamar akuya ko rago kenan. To fatan akuya da ya mutu ba a yanka shi ba, to malam ce ko an yi hufi da shi ba za a shafa a kansa ba. An fahimta ko? Sannan awil muzakka ghairil ma'kul, ko kuma fatan abin da ba a cin namansa, to amma kuma an yanka shi, to shi ma dai fatansa ba za a yi hufi da shi ba za a yi shafa a kansa ba. Malam cewa in dubiga ko da an jeme. To wannan ya ɗauki ɗaya daga cikin maganganu ne a cikin mazhabi wanda kuma ita ce mu'tamada ba, kan cewa fata ko da a fata idan an jeme shi ya tsarkaka. Akwai maganan da suke cewa sai dai fatan alade kawai ko kuma a fatan alade na. To amma akwai magana ta biyu da suke tare da Hanabila kan cewa fata idan an jeme shi bai tsarkaka ba. Kamar da akwai magana ta uku kan cewa in dai aka jeme shi to ya tsarkaka amma fil yabisat, cewa za a yi amfani da shi akan abubuwa busassu kamar a yi buzu a zauna a kai da makamantansu, ko kuma a yi lalita na ajiye kayan abubuwa wanda ba abinci masu ruwa ba, amma a mai da shi wato gora na zuba ruwa, to ba za a yi ba. Wannan su ne maganganu guda uku. To malam ya tafi akan magana ta biyun ce, wanda kuma magana da take nuna cewa wato fata idan an je mai shi ko da kuwa mushe ne to ya tsarkaka, ita ce magana da tafi ƙarfi saboda hadisin Maimuna da kuma hadisin Abdullahi dan Abbas, kuma dukkan su hadisi ne ingantattu, ɗaya ma yana cikin Muslim. Malam yake cewa athalith, abu na uku ko kace sharaɗi na uku, an yakuna makhruzan, cewa ya kasance an ɗinke shi. Fala yumsahu alaihi idza kana marbutan aw nahwahu. Malam ce ya kasance wato ɗinka shi aka yi allura da zare. Fala yamsahu alaihi, ba za a shafa a kansa ba, idza kana marbutan, ya kasance kawai daddaure aka yi, aka kamo can aka kamo can aka daure, aw nahwahu ko makamancin haka.
Yawwa, kamar a kulle can a kulle can, kawai sai mutum ya soka kafansa, to ya ce ba za a shafa a kai ba saboda bai zama hufi ba. Hufi abin da yake sananne a kansa shine yana kasancewa makhruzan ne. Arrabi, sharadi na huɗu, an yakuna satiran li mahallil fardi, ya kasance ya suturce inda ake ce wajibi ne a wanke, shine ya suturce tun daga kan yatsunka har zuwa abin da ya shafi idan kafanka, bi ma'ana alka'abain. An gane ko? La ma na ƙasa, amma malam ce ba za a yi shafa akan abin da ya ƙasa da haka ba, kamar a ce ya suturce wato ƙasa da dunduniya, to wannan mutum ba za a yi shafa akai ba. Fala sihun masu alaihi, ba za a yi shafa akan irin wannan ba. Wa kaza in kana fihi kharqun, haka in ya kasance hufi ne amma kuma ya kece ko ya bule, babban buli kabir mai girma. Me ya wannan mai girma? Kuka ce qadara sulusul qadam, wato ya bule gwargwadon rabin diddigen mutum. Da zaka raba diddigensa kashi uku, to ɗaya bisa diddigensa ya tsage, bi ma'ana ana kiransa thuluthi, ɗaya bisa uku na diddigensa ya kece na huffi ɗin, to wannan ba zai shafa a kai ba. Saboda misa? Saboda suka ce mahalli na farilla ta bayyana, saboda haka wajibinsa shine ya wanke. An fahimta ko? Kuma galibi malaman malikiya suna wato iyakance abu mai yawa da cewa a samu sulusunsa, tunda suna kafa hujja da hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas cewa wa thuluthu kathir, cewa lalle thuluthin nan fa abu ne mai yawa. Alkhamis, sharadi na biyar, an yumkina tatabu'u almashi fihi, cewa ya kasance zai yi tatabu'ul mashi fihi, cewa za a iya bibiyan tafiya, ka ɗaga wancan kafan ka sauke wancan kafan, ka ɗaga wancan kafan, kuma bai saɓule ba, shi ma'anar tatabu'ul mashi. To wannan shi ma sai mu ce ya kame kafan da kyau, to za a yi shafa a kasa. Amma in ya zama bai kame kafan da kyau ba, haka za a yi cire shi kenan cikin sauƙi ka wanke kafanka. Falwasi'u alladhi la yumkinu an yutaba al-mashu fihi, ya ce amma in ya kasance yana da yalwa, bai ma'ana ya fi ƙarfin kafanka, ba zai yi ka bibiyi tafiya a cikinsa ba ko da shi ba, to wannan ba za a shafa a kai ba. Fala yamsahu alaihi, ba za a shafa a kansa ba. Asadis, sharadi na takwas, sharadi na shida, an yalbasahu ala tahara, cewa mutum ya kasance ya sanya wannan wato huffi din a lokacin yayi complete alola. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa lokacin da Al-Mughira bin Shu'ba ya zo zai cire masa huffinsa domin ladabi da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya wanke kafansa, sai manzo Allah ce a'a Mughira, basu, da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, cewa bar mun huffi na a kafana, zan yi shafa a kansu, saboda na lokacin da na zo sa su na sanya su a lokacin ina da alola. Sai hadisin sai Mugira ya ce fa masaha alaihima, sai ya shafa a kansu. To haka kai ma idan ka sa da wannan sifa din, to ya halatta kai shafa a kai. Amma in ya kasance lokacin da ka sa wannan hufin ko kuma jawrab din a lokacin baka da alola, to wannan baka da dama kai shafa a kai. Ina fata mun gane wannan. Fala yamsahu alaihi idza labisahu wa huwa muhdith, mutum ba zai shafa akan hufi ba idan ya sanya shi a lokacin yana halin hadasi, bi ma'ana alolansa ta kare, to mutum ba zai shafa akai ba. Wala ce wa yushtaratu fi hadhihi at-tahara an takuna ma'iyya. Sannan kuma ita wannan tsarki da aka ce za ka yi shafa akan huffi idan ka sanya su kana mai tsarki, ana nufin tsarkin da aka yi ta da ruwa, wato alola, ba taimama ba. Falau tayammama thumma labisahu lam yamsah alai, idan mutum ya yi taimama sa'annan sai ya sa huffi, to fa ba zai shafa a kai ba, saboda taimama abu ce mai sauƙi. Kuma a cikin taimama kan akwai shafan kafa ne? Taimama fa kawai shafan fiska ne da hannaye zuwa idon hannu, yawa zuwa wuyan hannu ake so ka shafa, ka shafa zuwa wuyan hannu. In ka kai wuyan hannu to wannan sunna ne, an fahimta ko? To amma haka ba a ce a yi shafi kafa ba, to me kuma za ka yi taimama ka ce kuma za ka yi shafi kofi? A'a.
Ai taimama ma ya fi shafa akan huffin sauƙi. An gane ko? Mala cewa an takuna kamilatan, ya kasance kuma tsarkin da kai na alolan kamila ce. Da mutum, mala ce falau ghasala ihda rijlaihi, da mutum zai wanke ɗaya daga cikin kafafuwansa guda biyu, ya wanke kafan dama kamar da mutane suke inda su yi alola, za ga mutum ya wanke kafan dama sai ya sa socks, sai ya wanke kafan hagu na ma sai ya sa socks. To wannan inda mun ce za a yi shafa akan socks, to shi wannan ba zai shafa akan socks ba. Me yasa? Saboda ya sa na farkon a lokacin tsarkinsa ba ta cika ba, amma lokacin da ya sa na biyun tsarkinsa ta cika. Shi yasa malamai suka ce da zai cire na farkon ya mai da shi, to shi kenan zai iya shafa akai. An fahimta ko? Wa adkhalaha fil khuffi, sai ya shigar da ta a cikin khuffi qabla ghasl al ukhra, kafin ya wanke ɗayan, wa nahwu dhalika, ko makamancin abin da ya kama da wannan, la yamsahu alaihi, ba zai shafa akai ba. Me yasa? Saboda ya sanya na farkon a lokacin bai yi cikakkiyar alola ba. As-sabi'u, sharadi na bakwai, Allah ya kuna asiyan bi lubsihi, kar ya zamo wato ya sanya wannan huffi din dan ya saba wa Allah ne da shi, bi ma'ana dan ya sa, ko kuma ya kasance ya sa wannan huffin sawan an hana shi sawa. Yawa, an hana shi ya sa wannan huffin saboda shi ba a bashi wannan daman ba. Kal muhrimi, kamar wanda ke halin ihrami, ya yi harama da aikin haji, to ba a ya sa takalmi ba, amma mafi takalmi shine takalmi sawu ciki. To hakan nan ba a ya sa hufi ba ma. An fahimta ko? A to sai shi kuma ya sa hufi, to wannan in ya sa hufin sai mu ce ya yi laifi. To kuma ya halatta ya shi shafa akan hufin? Suka ce bai halatta ya shafa ba, saboda ar-rukhsatu la tunatu bil ma'asi, cewa ita rukhsa ba a rataye ta zuwa ga ba a rataye wato rangwami da sabon Allah. Bi ma'ana rangwami ba a ba da wanda yake saba wa Allah. An fahimta ko? Shekal muhrimi ghairil muttari, amma banda wanda ya samu halin kakanikayi cewa baya da takalmi, to mazala ya bashi dama ya sa kufi. Wanda baya da takalmin da zai sa slippers ko kuma takalmin da ba sawo ciki ba, sandal, to wannan yana da daman ya sa kufi. Kuma in ya sa, tunda yana da lalura, to wannan an ba shi dama ya shafi kufi. An fahimta ko? Aw bi safarihi, ko kuma mutum zai saba wa Allah da tafiya, yana halin tafiya, to zai saba wa Allah. To suka ce a wannan hali shi ma ba zai shafa akan kufi ba. A yauwa, kal'aqi, kamar wanda ya gudu wa iyayensa, wal abiki, da wanda ya gudu ga barin shugabansa, wato bawa ne ya yi bore, to wannan ya saba wa Allah kuma ya saba wa shugabansa, ba zai shafa akan kufi ba. Fala yamsahu wahidun minhum, kowane daga cikin su ba zai shafa akai ba. Wancan ya saba wa iyaye, wannan ma ya saba wa abin da shafi mai gidansa. An fahimta ko? Malace athaminu, sharadi na takwas, Allah ya kuna mutaraffihan bi lubsihi, kada ya kasance mai alfahari ko kuma ya sanya shi ne saboda ya yi bacci. Yawwa, ya sanya shi ne saboda ya yi bacci, wato sanyawan hutu, tunda ana sawa ne saboda ya kare daga zafin rana, mutum na tafiya matafiyi, ko kuma tsananin sanyi haka mutum na halin tafiya, ko kuma abubuwa na masu cutarwa da suke tafiya a cikin ƙasa kamar macizai ko kunama, to haka zai baka kariya. To wannan kawai shi ya sa ne dan ya bacci abinsa. Ce fa man labisahu li nawmin, wanda ya sanya kufi saboda ya bacci da shi, yana tashi kuma shikenan in ya wanke ya zo alwala, ya wanke hannayensa, ya wanke fiska, ya wanke abin da ya shafi, ya shafan kai, shikenan sai ya shafa akan kufin saboda neman sauƙi, yancin bulus. To gwanda kai alolanka complete ma ya fi maka. Auna hawihi, ko makamancin haka, ya ce la yamsahu alaihi, bai shafa akai ba, saboda a abin da ya shafi ba an yi ne don haka ba, an yi ne saboda buƙata. Wannan kuma bai buƙata ba, mai bacci ko me zai buƙata? An fahimta ko? Sai dai in ya zama kuma ana tsananin sanyi, to kaga wannan za a iya cewa ya buƙata, saboda in ya sa kufi zai sanya kafansa ba zai ji sanyi ba. To malam sai ya je kuma kan wata mas'ala, wato mas'alan cewa idan mutum ya sa kufi yaushe zai tuɓe ta? Yaushe ne mutum in ya sa kufi, a yaushe ne zai tuɓe? Sai malam yake cewa wala ya tawaqqatu bi waqtin, cewa idan mutum ya sa kufi To baya da wani lokacin cirewa a gurin Malikiya. A gurin malaman Malikiya suna ganin cewa idan mutum ya sa khuffi baya da wani lokacin da zai cire, kawai zai tawan shafa ne ma badalahu, gwargwadon abin da ya bayyana masa, sai dai kawai idan ya yi abin da yake yana tilasta wanka, kamar janaba, kamar mace ta yi al'ada, to wannan kam za ta cire khuffi. Amma in ba haka ba, suna ganin iyakacin rayuwanka in dai baka yi janaba ko abin da ke tilasta wanka ba a gurin Malikiya, to ba za ka cire khuffi ba, sai dai an so a ce duk ran Juma'a kana cirewa. To wannan abin da Malikiya suka faɗa ɗin nan ya saɓa wa hadisai da suka zo, irin hadisin Ali radiyallahu anhu da hadisin Safwan bin Assal. To amma dai kafin mu kawo hadisin da suka saba mu amma wannan, ya kamata mu kawo ko menene dalilin Malikiya. Shin sun faɗe shi ne da molanka ko kuma suna da adilla da suke nuni akan haka? A farko suna da hadisin wanda ake kiransa wato hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, wanda shi kuma na hadisi na Anas bin Malik, Ibn Abi Shayba ya kawo cikin Al-Mustadrak, da kuma abin da shafi Ad-Daraqutni ya kawo cikin sunan ɗinsa. Haka nan ya Imam al-Hakim shi ma ya fito da shi, ce kuma isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Haka Imam Zahabi kuma ya Imam Zahabi ya mene cewa rawatuhu akhiruhum thiqat, cewa malaman marwata wani hadisin ingantattu ne. Imam Zahabi ya faɗa kuma cikin Talkhis al-Habir, wato Imam Ibn Hajar ya hakaito maganansa, ya ce amma hadisi ne fa shazi. Me yasa shazi? Saboda ya saba ma sauran hadisi. Amma dai bari mu ji hadisin. Yake cewa idza tawadda ahadukum wa labisa khuffaihi, ji wannan malami da suka rawaito wannan hadisi, ko da ke hadisin ya inganta amma kuma shazi ne, ya saba ma waɗanda suka fi shi inganci, kamar da kuka san dai ashadh shine wanda ya saba ma man huwa awthaqu minhu. Thiqa ne amma ya saba ma wanda awthaqu minhu, ya fi shi ƙarfin hadda, ya fi shi tabbatuwa akan ilimi. To hadisin dai kamar da kuka sani, kuka ji cewa shadhi ne. Idza tawadda ahadukum wa labisa khuffaihi, to idan mutum ya alwala sai ya sanya khuffinsa, falyusalli fihima, to an ba shi dama ya salla a cikin su, wannan haka yake. Wal yamsa alaihima, an ba shi daman ya shafa a kansu. Thumma la yakhla'uhuma, sannan kuma ba zai cire su ba, in sha'a, in ya ga dama, illa min janaba, sai dai idan janaba ne ce ta kama shi. To wannan kun ga ya nuna cewa mutum ba zai cire ba in ya ga dama, har zuwa yaushe ba iyakance ba, saboda haka babu iyaka. An fahimta ko? To Malikiya sun ɗauki wannan umumin, suka ce mutum zai shafa gwargwadon abin da ya bayyana masa. Da kuma hadisin Ibn Umara wanda yake cewa kam amsa al khuffain, qala thalathan, qala na'am, qala khamsan, qala na'am, qala ma badalak, ya ce kai shafa gwargwadon abin da ya bayyana maka. Shi ma dai hadisi ne bai inganta ba, amma sai dai ya inganta daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lallai ya ga abin da ya shafi Abdul Uqba bin Amir radiyallahu an, yana cewa qadimtu ala Umar bi fathi Shami wa alayya khuffani, a lokacin nasa khuffi guda biyu, fa nazara ilayhima, sai Sayyidina Umar ya kallo zuwa ga wannan khuffi, wato khuffai guda biyu ɗin nan, wa qala, sai ce kam laka munzu lam tanza'uhuma, wa tun yaushe baka cire wannan khuffi din ba? Fa qultu, sai Uqba bin Amir yake cewa sai na ce labistuhuma yawmal jumu'a, na sanya wannan khuffin ne yawmal jumu'a wal yawmal jumu'a, da kuma wata juma'a din, bi ma'ana sati guda. Qala, sai ce asabta sunna, ka dace da sunna. To Malikiya suka ga cewa wannan fa maganan sahabi ne, a maganan sahabi kuma in ya ce asabta sunna, ka dace da sunna, sunnan wa? Sunnan annabi kenan. Suka yi doka wannan shine sunnan annabi ne, a bashi hukuncin hadisi marfu'i. An fahimci dalilin Malikiya. To amma in aka samu akwai dalilai wanda sun fi wannan fitowa sosai, suna iyakance shafa akan khuffi, kamar hadisin Safwan bin Assal da hadisin Abu da shafi Ali bin Abi Talib, dukkan su hadisai ne ingantattu da suke nuna cewa idan mutum ya sanya khuffi yana zaman gida, to an ba shi daman ya shayi shafa akan khuffi wato gwargwadon 24 hours, bi ma'ana yawmun wa laila. An fahimta ko? Amma idan mutum yana halin tafiya ne, an ba shi dama ya shafa akan khuffi wato salasata ayyam, wato awa 72, salatu ayyam wa layali na awa 72, wato salloli guda 15 kenan.
To wannan an bashi wannan dama yana halin tafiya. Halin zaman gida kuma salloli guda biyar ɗin nan an bashi daman ya shafa akan hufi. An gane ko? To wannan iyakancewan ya fi ƙarfi akan rashin iyakancewa ɗin. Wallahu ta'ala alam. Shi yasa Ibnu Abdul Barr yake cewa aktharu tabi'ina wal fuqaha ala al-qawl bit tawqit fil mas, cewa da yawa daga cikin tabi'ai da malaman fiqh kusan ijma'i ne akan cewa fa maganan iyakance shafa akan hufi shine daidai. Malam kuma Ibn Abdul Barr, tare da cewa shi ba maliki ne, ya ce a iyakance din wa huwal ahwatu, shi yafi tabbaci wajen addini. An fahimta ko? Li'anna al-masha thabata bit tawatur, cewa shafan ya tabbata ta hanya wanda yake mutawatiri, shurin masaki. Wattafaqa alaihi Ahlus sunna wal jama'a, cewa Ahlus sunna wal jama'a sun ittifaqi a kansa. Wa tuma'anna an-nafsu ila ittifaqihim falamma qala aktharuhum la yajuzu al-mashu lil muqimi akthara min khams salawat yawman wa layla, wa la yajuzu lil musafir akthara min 15 salah thalathata ayyamin wa layalihin, falwajibu ala al-alimi an yu'addi salatahu bi yaqin. Cewa abin da ya zama wajibi tunda an iyakance mazaunin gida kwana ɗaya biyu na salloli biyar, matafi kuma wato kwanaki 3 salloli 15, to ya dace ga duk wani wanda yake neman ilimin addini, malami da wanda yake son ya ba da addininsa bisa ga tabbaci, to ya dace lallai ya ba da wannan ibada bi yaqini. Amma duk abin da ya ƙare akan haka, kaga ba yaqini ba ne, akwai shakku saboda ga hadisai ne ingantattu sun zo sun saba masa. An gane ko? To wannan shine abin da Ibn Abdul Barr ya kawo, kuma gaskiya shine ainu sawab, cewa mutum in zai sa kofi to lallai ya bi wannan tauƙiti din saboda hadisai ingantattu sun zo sun iyakance shi. Wala ce wala yalzamuhu naz'uhu, cewa ba wajibi ba ne mutum in ya sa kofi wai ya cire zuwa wani lokaci. Malam ya gina magana ne akan mazhabin Malikiya cewa babu iyakaci, illa an tahsula lahu janaba, sai da in janaba ce ta same shi, aw yahsula fihi kharqun kabir, ko kuma huffin nan wato wani kecewa mai girma ya same shi, aw yanzi'a qadamuhu, ko kuma shi wannan bawan Allah da kansa ya cire wato diddiginsa daga cikin hufi, aw aktharaha, ko kuma mafi yawancin diddigen ya cire daga hufi, ila saqi hufi, har zuwa asalin wato ƙorin hufi din, bi ma'ana saman hufi kenan, kamar dab da ka cire kafanka a ciki. To wannan mutum dole ya sake sabon shafa, bi ma'ana ya wanke kafansa tunda ya riga da ya cire, ya wanke kafansa. In ya wanke kafa ɗayan kuma to dole ya cire ɗaya kafan ita ma ya wanke ta, saboda bisa ga abin da yake sananne cikin addini ba a haɗa tsakanin shafa da alula. Haka yake a gurin Malikiya, ba a haɗa tsakanin shafa da wankewa. In dai ka wanke ɗayan to dole ka cire ɗayan ma ka wanke ta. An fahimci wannan? Mala ce wasifatu almashi almustahabba, cewa sifa na shafan hufi wacce ita ce mustahabbiya, yake cewa an yada'a asabi'a yadihi al-yumna ala atrafi asabi'i rijlihi min zahiri qadamihi al-yumna, shine mutum ya sanya asalin yatsansa na hana, bi ma'ana cikin yatsunsa na hannun dama bisa ga ɓangaren gefen yatsunsa na haguna daga saman su kenan, daga a na dama kai, bi ma'ana daga saman 'yan yatsunsa na dama sai ya sanya kuma kafansa hannunsa na haguna a ƙarƙashin kafansa na dama shi ma, to kawai sai ya jawo su hakan nan yawwa har zuwa ina, a min tahti atrafi asabi, ƙarƙashin wato yatsunsa na yatsun kafansa, bi ma'ana hannunsa na haguna tana ƙarƙashin yatsunsa na kafansa, min batin khuffihi, daga ƙasan khuffin kenan, wato hannun dama tana ta sama, hannun hagu kuma tana ƙasa yayin da da a shafi kafan dama, sai mutum ya jawo su gaba ɗaya har zuwa idon sawu, to yayi shafa kenan. Sai ya koma kuma ta ɓangaren abin da shafi haguna, sai ya sanya ita hagunan a sama, sai ya sanya ita hagunan a sama daga farkon yatsunsa, sai ya sanya daman a ƙasa shi ma daga farkon yatsunsa, sai ya jawo su gaba ɗaya. Wasu malaman Malikiyan kuma suna ganin ko ina dama ce a sama, ko ina haguna da dama, inda aka shafi kafan haguna to ita ma dai damun ce a sama. Maganganu guda biyu a Malikiya. Malam cewa ya fa'alu bil yusra kadhalik, malam ya ce wato kafan haguna ma haka za a mutu kamar da ake wa dama.
Ala ahadil qawlaini, bisa ga maganganu guda biyu kamar da na haka kawo su gaba ɗaya. Magana ta farko cewa kullun dama ce a sama. Magana ta biyu wanda shine malam ya tafi a kai shine idan za a yi shafa wa kafan dama, dama ce a sama. Yayin da za a yi shafa wa kafan hagu na kuwa, to hagu na ce a sama, kafan hannun haguna ita zai shi da a sama. To wannan shine ƙarshen babin, kuma a nan za mu tsaya. Abin da faɗa zama daidai, Allah ka ba mu lada, wani kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.